Kamar yadda kuke gani, zan yi muku bidiyon yadda ake yin registering ɗin shi wannan eNaira. Da zaran ka taɓa nan gurin, wannan link ɗin zai kai ka cikin Play Store, za ka yi downloading eNaira Speed Wallet kamar yadda kuke gani. Da zaran ka sauke wannan eNaira Speed Wallet ɗin, ka je ka yi register da eNaira Speed Wallet, za su baka daman ka yi register, ka sa email ɗinka, ka sa menene menene. Register dai kowa ya san yadda zai yi saboda instruction ne mai sauƙi. So da zaran ka zo za ka kalli wani guri wai shi receipt. Da zaran ka taɓa receipt ɗin nan, wannan shine payment code ɗinka. Da zaran ka zo ka kalli payment code ɗinka, za ka iya ka yi sharing ɗinsa, sannan za ka iya ka ɗauke shi. So bayan wannan kuma, mutane suna tambaya na akan ya ake cike form na zama agent. Yanda ake cike form na zama agent simple ne. Za ku kalli na tura muku da wannan form ɗin kamar hakan nan. Da zaran ka taɓa kan wannan form ɗin. Link guda biyu da nake turawa, na farko dai na zama agent ne. Da zaran ka zama agent, na farko na zama agent ne. Da zaran ka zama agent ko aggregator, za ka ke yin register wa mutane a ƙarƙashinka. Na biyu kuma shine link ɗin da duk mutumin da kai wa register za ka cika domin CBN su samu details ɗinka. Na farko, yanda ake cika form ɗin nan, abu ɗaya ne mutane suke misunderstanding akan wannan form ɗin, shine menene zan ce ne? Zan ce muku payment code. Kamar yadda kowa ya san yadda zai cika wannan form ɗin, no need a ce he na yi muku wani jawabi. Za ku kalli gashi nan, su name, su full name, su wane ne, phone number, kowa ya san me zai cika. Wajen payment code ɗin nan, kamar yadda na nuna muku a next video, akwai wani abu a cikin application ɗin nan wai shi payment code. Wannan kuma TIN number, tax identification number da RC number, iya merchant wanda zai cika merchant ne zai cika. Bayan ka wannan kuma shine ɗaya form ɗin da duk mutumin da kai wa rajista zaka ke samu, zaka ke cika mar, wanda za a tura ma da agent ID naka da payment code ɗinka a cikin WhatsApp. Sannan za a tura ma da link ɗin WhatsApp group da zaka shigo, ya zamanto kana samun update a tare da agent ɗin da kake under merchant guda ɗaya. So zaka shiga wannan link ɗin duk time ɗin da kai rajista a kowa. Sannan kai ma bayan ka gama yin wannan rajista, zaka shiga da kanka ka cika wannan form ɗin. Bayan ka shigo zaka cika wannan form ɗin, zaka kalli an tambaye ka email, wannan email ɗinka ne. Agent ID, zaka sa payment code ɗinka kamar yadda na tabbatar muku. Merchant ID, zaka sa wani merchant ID da aka tura ma a cikin email ɗinka. Su suna, su menene, ba sai na faɗa ba. Idan ka zo ka payment code of customer, customer da ka buɗe mar shine zaka sa payment code ɗinsa, sannan sai email address ɗin customer, kawai sai ka ce submit. Duk bayan mutum ɗaya da ka buɗe mar zaka yi wannan aikin. To ita CBN.